Daga cikin abubuwan da suke da tasiri a cikin akan asuwaki, ma'ana fa'idojin yin asuwaki. Idan mutum yana yin asuwaki daga itatuwan da ake yin amfani da su domin yin asuwaki, yana sa ƙamshin baki, ma'ana bakin mutum zai zama yana ƙamshi, ba zai zama na duk wanda ya yi magana a ji iskar da za ta ke fita daga bakin shi mai wari ce ko kuma wani mai wani irin tashi ba. Sai yana ƙara ƙarfin gani. Yin asuwaki yana ƙara ƙarfin gani kamar yadda hadisai da dama suka kawo. Sannan yana rage kumburi. Idan mutum yana yin asuwaki, to ba zai ke yawan samun kumburin jiki ba. Sannan yana sa ƙarfin dadashi da ƙarfin haƙori. Idan mutum yana yawan yin asuwaki ga waɗannan abubuwan guda huɗu, to zai zama na ya fa'idanci da su: ƙarfin dadashi, rage kumburi, ƙarfin gani da kuma ƙamshi a baki. Sai dai masana sun yi bayanin cewa idan mutum yana fama da matsalar infertility ko kuma yana ta ƙoƙarin neman haihuwa, to kada yana asuwaki da asuwakin ganyen asuwakin darbejiya.